Ke ce miki ne?
Wallahi ni ba jin sa nake ba, da nazarin wayata kawai nake yi.
Eh, lallai wannan komai aka yi maƙaryaci ne. To yanzu ke me kika ce mishi?
Ni ba abin da na ce mai, ko kallon sa ba yi nake ba.
Amma na ji yana ce miki daga Switzerland yake ko? Switzerland ɗin ƙarya. Lallai wannan maƙaryaci ne. Komai aka yi wannan daga can unguwar da muka taso, daga can aka turo shi. Ya zo wajena. Eh, lallai. Wannan da kike gani maƙaryaci ne. Bari za wai ma waye kawo shi ne?
Ba ki kika turo min shi ba?
Lallai. Eh, ni ma ai turo min shi aka yi. Ina zuwa zan yi maganin shi. Ina zuwa. Tun da ya ce min Hajiya a dawo lafiya, na san wannan turo shi aka yi, ya san komai. Ina zuwa jirawo ne da kafarsa zai kwana.
Gidan masoya ciki farin
Shaye-shayenki, in dai wannan rayuwar za mu ki, kaɗan ma kika gani wallahi.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala.
Yaushe ma ka dawo?
Na?
Na ce yaushe ma ka dawo?
Hajiya, ina ganin jiya nan yau na dawo ko?
Eh, har ma baka san ranan ba saboda ƙarya, maƙaryaci ne kai. Jirgin nawa ka biyo ka zo Najeriya daga Switzerland ɗin?
To ina ganin asuba ko? Ko asuba?
Awo, ko tambaya ta ma kake yi maƙaryaci, tunda baka sani ba maƙaryaci. To ta ƙare maka. Ka tattara naka ina ka ka fice daga wannan gidan maƙaryaci. Ka je ka aro komai na ƙarya, ka zo ka jera hansa, ka jera kana ƙarya, fice min daga gida.
Hajiya, dan Allah dan Annabi a raba mun asiri.
Asiri? Awo. Asiri zan rufa maka, ni kuma ka tona min asiri. Ɗauke, kwashe ina ka ina ka ka fice. Hanyar da ka biyo ka koma shi, jirgin da ka biyo ka bi shi. Eh. Ah, zuba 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 zuba, saka saka saka, baba house.
Eh? To Hajiya, na gode.
Eh, baba house. Eh, dan lalacewa ma wannan abun ma babu a gidansu. Ka au ya na ke mun lemu. Oh Allah, wannan ya cuce ni. Har na kwashe kuɗi na. Na je na siyo mishi wa'annan abubuwa. Ashe ƙarya ne, ashe maƙaryaci ne. Inna lillahi wa inna, ya tafi ma da ni naira. Ko ni ya ajiye mun aina kurɓi kuɗi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, kai, wannan maƙaryaci ne. Wannan maƙaryaci ne. Wannan maƙaryaci ne. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, ka cuce ni.
Damuwa mai kau da nutsuwa, walwala ta yankewa mai kishi.
Karima! Karima!
Ubaida, bai kamata fa ki dinga ganin laifina ba. A wannan zamanin ba kowa ne zai zo gurinka kai saurin yarda da shi ba. Ya kamata a ce ka tabbatar da wane ne tukunna ya zo wurin da kake kafin ka bashi masauki.
Amma me yasa za ka ga laifina? Na fa gaya maka ce mun fa yayi ɗan uwanka ne.
Ta yaya za ki ce wai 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 ina ganin laifinki ko ba na ganin laifinki ko wani abu makamancin haka? Ni bai ke da abin da na gaya miki ba. Na fi miki bayanan nan tun kafin in aure ki, tun na zo neman auren ki ana gwagwarmaya. Na yi miki shi bayan kin zo gidana. Bayan mun saba mun zama jiki, na ƙara shaida miki kuma a zatona kin gama tabbatar da haka. Cewar duk duniya ba ni da kowa daga ɗan uwana Haidar sai ke ɗin nan. To kuma sai ki ce baki yadda ba. Cewar Allah.
To yanzu na ji, ka yi haƙuri.
Ina haƙura. A inda nake kai kike dawowa. A zamanin nan saboda halin tsaro ba kowa za ka ba dama ya shigo cikin gidanka ba. Haka kurin ki ɗauko wani gabjejen ƙato ki kawo shi cikin gida ya zo ya ce kaza kaza ya zo ya tattaune miki girki. Ni ba wannan ne barin ga miki ba ma shi fa damuna ba. Kawai ni a zuwa riƙa ganin min kyakkyawar matata, eh, tsakanin da Allah da zan kashe kala in ɗauko in kawo gidana in zo in adana da in ga abata kuma kawai shikenan sai wani ya zo kawai ganki a bagas a kyauta ba ko sisi, eh, haka ake yi.
Ni ba na ce Allah maka asiri.
No. To dai an dai bai cinye abinci na wai sai in je in ci ba.
Barnar aiki ranar fashi Fi gaskiyar mai shi maketa yana ƙyashi. A warwasa sannan a ji daɗi, babban gida da babbar mota.
Amma alaikum salam.
Mama, Mama, ki kwantar da hankalinki. Ki daina wannan tunanin. Wannan tunanin da yake yi wallahi zai haifar miki da wata matsala. Ni kaina fa ina son fa na ji daɗin nan mama. Idan kika ba yanzu ina so da ke ki ba wa Haidar dama ya turo. Na tabbatar za mu samu abin da muke buƙata a gurinsa.
Karima, ya hankalina zai kwanta, burina bai cika ba.
Ni fa kaina mama ba zan je inda ba zan huta ba. Ni kaina na fi son in je inda zan huta na wataya kuma na kula da ke. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Yanzu ni Karima ke kin tabbatar da cewa wannan Haidar ɗin za mu samu abin da muke so?
Wallahi mama da dukkan alamu yana da shi, saboda kina ganin fa mutumin nan tunda muka haɗu da shi kati ya daina yanke min haka data, washe rabon da in ce ki bani kuɗin makaranta.
Karima, ni hankalina ba zai kwanta ba har sai na tabbatar da burina ya cika.
Kar ki damu mama, wannan baki da matsala. Ni kaina ba zan so in baki cikin wahala ba. Yanzu idan na samu na aure shi zan kula da ke da lamuranki, hankalinki ya kwanta.
Shikenan Karima, ki faɗa masa ya turo. Amma Karima, kai, shikenan. Amma Karima, anya wannan kuwa Haidar da kike ta ce wannan zai ba mu abin da muke so? Ni fa Karima kullum so nake fa in ci kaji. Kullum fa in ci kaji sannan in samu tankasheshen gida wanda ya fi wannan in shiga.
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina tunane-tunane.
To, shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Bari na je ciki na gyara ɗaki.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah. Bari na je ciki.
To Karima.
Akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Wato, na ji ba na ji ana cewa mace ta gari rabin rayuwa ce, amma ban gane me ake nufi ba. Sai yanzu na fahimci abin da masana da masu ilimi suke nufi da abin da suke faɗa.
Haka ne. Namiji ma an kai dace da shi rabin rayuwa ne. Ban taɓa tunanin zan yi dace da namiji irin ka ba.
Kar fa ki zuga ni.
Wallahi ba zuga ka nake ba, da gaske nake yi.
Ko dai dan kin ji ina yaban ki ne shine ni ma za ki faɗa abin da zan ji daɗi. Wato wannan yasa nake tunanin cewa wannan yaron ƙanina, ina nufin Haidar ba, gaskiya da ya yi haƙuri da zaɓin da za mu yi masa, ni ina ji a raina cewa da sai ya fi samun kwanciyar hankali.
To tun da dai ya yi zaɓin shi sai dai mu ci Allah ya sanya alkhairi. Amma kai da wani zaɓin kake tunanin za ka yi mara?
Daga lokacin da muka wata magana da ke, na tambaye ki kike cewa a bashi ya bi zaɓinsa, amma idan ba shi da shi kina da tunani. Na san me kike tunani.
To me nake nufi?
Na san kina magana ne akan ƙanwar Ruma Sa'u.
Haka ne. Ni na san halin Ruma Sa'u. Da ya yadda, da ya samu mace gaskiya.
Ai ba ke ba Ubaida, ni kaina da nake ganin Ruma Sa'u a ɗan zuwa da take gidan nan na yaba da tarbiyyarta. Na san tana da hankali kuma da magashi tana da ilimi. Ina ji a raina cewa da ya yadda an yi haka gaskiya da mu samu kwanciyar hankali. Ki san wani abu? Kin ga da gida biyu ya dunƙule ya zama ɗaya kenan. Ni da shi kin ga gud abu ɗaya ne. Ke da ita kin ga abu ɗaya ne, da hankali na kwance ba ni da wani tararrabi. Ba na tunanin wace ce za ta zo ta mu'amalanci matata. Ba na tunanin wace ƙawa ce za ta zo ta yi mu'amala da ita ta canja mata lissafi. Ƙanwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya, hankali na kwance. Hankali kwance.
To, Allah Ubangiji ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa yin na Allah ne.
Amin. Na mun gode maka. Wato in ban gode wa Allah ba me zan yi? Ki duba fa kiga kyautar da Allah ya mun. Ina da wannan. Me kuma abin tashi hankali?
Idan Allah ka daina zuga ni.
A'a, babban in faɗa, ban in faɗa ya ban gani ya zama dole.
To shi ke da alhamdulillah.
Kyakkyawa ba kya kwantai.
Ni ka daina zuga ni.
Ai gaskiya ne, ke ma kin sani. Wannan ba matsala. Kayan nan muna da su. A'a, magana ce ka faɗi katan nawa kake so. Akwai ƙanina yanzu shi zai taking over. Duk kayan da suke daga katan 100 zuwa ƙasa.
To da shi za a yi magana. Idan kuma mota mota ake da buƙata, to wannan kuma sai a magana da ni. Idan ka sa kuɗi za a baka kaya, muna da kaya, akwai masu tahowa ma, muna da kaya a sito sosai ma kuwa. Baƙin mai fa muke sayarwa, ta yaya za mu bari ya yanke?
Assalamu alaikum.
To shikenan. Ba damuwa insha Allah. Ka sa kuɗin. Za ka samu kayan ka. Muna da su a sito. Ni fa na gaya maka ba ka da damuwa insha Allah.
Yayan, magana da muka yi ɗazu na ga kamar har yanzu kana cikin damuwa.
Gaskiya ne. Haidar, magana ta gaskiya, ba na son ka yi aure a yanzu ba tare da ka fahimci kanka ba. Ni na ɗiban maka lokaci aƙalla a ƙasar ka samu kamar kimanin wata 6 ka san business kafin a fara magana aure.
Yaya, gashi kuma ni na riga na yi ma Karima alƙawari cewa da na dawo magana aure ne za mu yi da ita.
Wai Haidar, kai ne za ka yi wa matar da za ka aure alƙawari? Kana fa da ɗan uwa. Ni fa ni ne a matsayin uwa, ni ne a matsayin uba, baka da kowa sama da ni. Saboda haka wajibi na ne sai na kula da ina zaka, duk inda zaka saka kafa ka sai na sani.
Yaya, na ga cewa kamfani ne muke da shi, kuma kamfanin nan tun kafin na dawo ka riga ka yi komai yaya. Already na ga office ne yaya za ka sani kawai in shiga in ci gaba da tafiyar da lamura na yaya.
Gaggawar da kake ita ce ba na so. Yarinyar nan kai kaɗai ka santa. Mu ba mu san wace ce ita ba. Balantana haka kurin sai in yadda gaba gadi kawai sai ka tafi ka je ka nemi mata, kawai sai a zo a afko maka ita a gida, matsalar ta zo ta faru ba a san komai ba, lamari zo ya lalace. Wa gari yawa ya? Ai kaga ban sauke nauyin da yake kaina ba kenan. Kai fa amana ne a hannuna. Ka tsaya ka nutsu ka san kanka, ka fara koyon kasuwanci, ka san yadda zaka iya riƙe kanka ko da ni ko babu ni. Shine dalilin da zai sa idan kana da mata ka jagorance ta yadda ya kamata. Haidar, magana yarinyar nan fa da kake kai fa kaɗai ka santa. Mu ba mu santa ba.
Yaya, ai zan iya maka kwatancen gidansu yaya, sai ka je ka bincika.
Shikenan, zan je gidansu gobe insha Allah. Ka turo min da kwatanci.
Yawwa yaya. Na gode yaya.
Walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa. San
Hello, na gani. Ina magana ne da ƙanina, shine dalilin da ya sa ka gana abin nan. Ka turo da kuɗin zaka samu. Fita ma ni zan yayi, fita zan sake.
Ka bar kyalkyali ka bi dahir, nemi farin ciki barkawa, ba za ka yi da na sani ba.
Yauwa Hajiya, ina gajiya?
Ba gajiya.
To alhamdulillah. To da farko dai kamar yadda aka gaya miki, sunana Alhaji Umar Khalil. Kuma ni ne mahaifin shi Haidar wanda yake neman ita Karima.
Allah sarki.
To shi dai Haidar ya yi karatunsa ne a Sokoto da Katsina.
Allahu akbar.
Kuma tun yana can nake ta fafutukar dai in samu da ya dawo gida ya yi aure.
Allah sarki.
To Allah da ikonsa kuma da ya dawo sai ya ce ita wannan yarinyar yake so.
Allahu akbar.
Eh, to ni dai wato mahaifinmu ya rasu.
Allah sarki.
Shi Haidar ni ne komai nasa. Uban mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma kamfanin da mahaifinmu ya bari ni nake jagorancinsa, wanda shi ma kuma kansa Haidar ɗin bayan ya dawo yanzu a nan kamfanin ya zo ya ci gaba da aiki. Saboda haka na zo ne domin mu yi bincike, mu binciki juna mu ji abin da ya kamata. Idan har Allah ya tabbatar da al'amarin, saboda kusan shi zan bari ma ya ci gaba da jagorancin abubuwa don ni zan yi tafiya a kwanan nan. Idan kuma ya kankama ina so to ya auren da wuri.
To Alhaji, tun da kuma kun shirya, ai ba wani matsala. Ni dai fata na Allah ya ba da zama lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya sa a yi a sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar mana da
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Haj, barka dai.
Barka dai. Ya al'amura?
Ya gida? Ya al'amura kuma?
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
To Allah ya rufa asiri.
Aba jagwa, ka bari na yi baƙo. Ka tafi mana, in ya tafi sai ka zo, ma yi magana.
Hajiya, a dawo lafiya. Yallaɓai na ga ya shigo gidan nan ko kuma na zo mu gaisa, ai ba wani abu ba ne.
To ka tafi, in muka gama na kirawo ka.
To ina wajen ka fito yallaɓai.
Ba komai, idan na fito zama da insha Allah.
Ina fa wajen.
Ba damuwa.
Yawa. Ina wajen fa.
Ba komai.
Alhaji, daman ka san shi ne?
Eh, na gane shi. So ba komai, idan dai har kuna ganin hakan ya yiwu, to ai abin da ya kamata kawai a samu a gama, ba na so a ɗau lokaci.
To shi kenan Alhaji, wallahi ba komai, ba komai tun da kun shirya. Komai ya kan kama a yi kawai biki. Allah ya ba da zama lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya sa wajen zama ne.
To mi wa Annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Allah ya sa mu dace.
Amin sun ma amin.
Na gode ƙwarai.
An gode Alhaji.
To masha Allah.
A gaida mutan gida.
To amin ya rabbal alamin. To assalamu alaikum.
Gidan masoya ciki farin ciki ake
Mara mutuncin nan, wai shi jagwa zai zubar min da yi mun rashin mutunci a gaban mutumin nan. Allah ya sa dai kar ya gaya masa. Dan na san shi da baki. Da ba zai faɗa ba ma. A'a.
Assalamu alaikum.
A'a. Ango, ango.
Mata yaya kenan.
Ango ka sha ƙanshi.
To alhamdulillah.
Ashe kana ciki baka fita ba.
Eh, so nake sai yaya ya dawo za mu fita tare da shi.
A'a, faɗi dai gaskiya, na san yau an je nema maka aure. Farin ciki ne ya hana ka fita.
Baki ga baki na ya kasa rufawa mata yaya.
To, ni abin da yake bani mamaki shine kai da ba a nan kake ba, to a ina kuka haɗu?
Eh, mun haɗu da ita tun ina Katsina kafin na wuce Sokoto.
Ikon Allah, to Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
To amin amin.
Allah ya sa ta yi daidai da rayuwarka.
To amin amin. Eh, mata yaya ya gaya min wata magana. So abin ya ɗan sa wallahi har kunya ke na ɗan jika.
Ba komai wallahi, kar ka damu Haidar. Ai komai nufi ne na Ubangijin Allah, bai nufa ba wanda ya isa yi shi. Kar ka damu.
Gaskiya ne. So ai yanayin yanda na ja girkin ki da Allah ya sa dai ban yi ma abin ga alƙawari ba. Da kin ga Rumaisa dan na san za ta ɗan kamo hannunki ko yaya yake wajen girki.
Ba komai wallahi, Allah ya sanya alkhairi. Bari ya shiga ciki.
To na gode sai an
Hajiya da lafiya.
Am Jagwa.
To yau fa zuwan da ne na musamman ne. Eh, ƙwarai da gaske.
Jagwa.
Na zo da abubuwa, na zo da shawara muhimmiya. Magana ce da ni muhimmiya. Sabida haka shi yasa na ga miki zuwan da ne na yau zuwa ne na musamman.
Jagwa, ni fa ba wata ranar da za ka min a rayuwa. Ka jira ka gani. Kwana-kwanan nan na kusan wuce wajen Jagwa.
Hajiya a dawo lafiya. Wa yake magana wannan kuɗi? Ba wannan magana nake ba, ba maganar haya nake yi ba Hajiya. Wannan magana ta wuci wannan. Sawun giwa ne take na raƙumi Hajiya. To waɗannan mutanen nake so miki albishir a kansu. Wannan mutumin da kika ga ya zo nan, wanda izo maganar aure, to a kansa nake so in yi miki magana.
Eh. To.
Hajiya, na san shi, ne masa sanin da ke baki sani ba.
Eh.
Ni na san ko waye, na san kuma su wane ne. Hajiya, ba ƙaramin kuɗi suka gada ba. An mutu an bar musu dukiya mai nauyi, mai nauyi. Kuɗi ne da su a ƙasa kamar me. Sabida haka tun da na gan shi ya zo nan, na san to fa tarkonki ya kama.
Me kuma ya rage tunda an gama komai?
Hajiya a da lafiya, babu abin da aka gama a cikin sabgan nan. Na ce miki ne musu sanin da ke baki sani ba. Hajiya, ni fa ba fa wani abu nake so ba Hajiya da lafiya. Kawai ki saurare ni kuma sannan ki bani haɗin kai. So nake ai harkan nan tare. Ko ba haka ba ne? Duk abin da aka samu so nake a raba shi biyu. Ai 50-50. Za ku ja kashi 50, ni ma in ja kashi 50. Kawai abin da nake so kenan.
A'a, saboda me kuma? Eh, Jagwa.
Hajiya, kin amincewarki fa akan wannan magana ta fa, za ki ɓarar da garinki ne. Alkur'an za ki ɓarar da ruɗinki Hajiya, sabida ni zan je in ɓata ki. Hajiya na san ki. Eh, zan je in tona miki asiri wannan gidan da kike taƙama da shi ma kike zaune a ciki sai kin rasa shi. Sabida haka wannan haɗin kan kawai Hajiya a dawo lafiya shi nake nema a wajenki. Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shi ne magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu shi ne magana. Na san yadda zan je in gyara sabgar nan. In dai aka haɗa kai da ni, zan ƙulla kuma abin zai yiwu.
Shikenan Jagwa.
Hajiya kenan.
To shi kai Jagwa.
An amince ko? To alhamdulillahi ala zalika.
Na amince.
Eh, wannan abu haka nake so dama yadda ki nake buƙata. Sabida haka sai ki kwantar da hankalinki. In Allah da za ki ci arziki, za ki bar arziki a mazauninsa. Yanzu za ki canza kala. 'Yan ƙiban nan da matan birni suke ke ma za ki, 'yar motar nan yanzu za ki hau ki tuƙa. Eh, kuma gida za ki zauna a irin wanda ranki yake so. Sabida an bar musu kadara ta mamaki. Su kansu ba su san iya abin da suka gada ba. Ɗan kaɗan suka sani daga abin da suka gada.
Komai mutum sai an sa ido a ciki, komai sai an sa ido a ciki. Amma ai da ba samu hakan ba ka zo ka kallaba ka.
A'a, Hajiya, me wani abin nan zance ne na gaskiya ai.
A'a, a'a, ba kai nake magana ba.
Kuma na fito miki da shi fili sabida ki sani, ki san muhimmancinsu ba ƙananan mutane ba ne.
Gaskiya.
Yawwa, yau ba girkin ne?
Girki kuma?
Yi mana.
Bayan ga wannan abin da ka fito da shi, ka ce kuma in sake in ɗauko girki in baka?
Hajiya, ai kawai dan da girkin nan kawai a bani in ɗiba. Yi mana. Ai duk a cikin aiki ne ai.
Ba a sauke ba.
A'a, Hajiya to ai ko zan zauna in jira.
Abincin ma?
Ƙwarai da gaske ina nan a gama in ci. Ai duk a cikin aiki ne. An ce ɗan sanda ya kama kare aka ce yallaɓai kare ne bai ce yau dare yayo. Duk a cikin aiki ne. Sabida haka ina nan a sauke in ci in yi ƙoshi in yi hani'an sannan zan tafi.
Wani cikin aiki a ina ne? Sa ido ne. Allah ya kyauta.
Amin. Hajiya a dawo lafiya.
Sa ido a sa baki.
Eh, ina nan sai na ɗebi girki zan bar nan wurin Hajiya.
Kai ta zama dama ma rusho ɗin ya mutu mu gatsiya.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke ta zata, mai yasa ne macijiya ramin kanta.
To, na dai je gida. Gida dai yana da girma amma dai ban gane girman mutanen gidan ba. Ban ga yarinyar ba, amma dai na ga mahaifiyarta.
Dan Allah ka cire wannan abin a cikin ranka. Dan mun yi maganan ‘yar uwata ba shi ne zai sa ka sanya wannan abin a cikin ranka yi ta damun ka ba. Kawai zaɓin Allah za mu nema a cikin wannan lamarin.
Haka ne, amma kin sani zaɓin Allah shine abin nema. To amma ya kamata a yi an ce ta yawa Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan. Ni ne nake da hurumi na in tsaya na kula na ga wa ya kamata ya aura saboda in sauke nauyin da yake kaina. Magana ta gaskiya ina da buƙatar na ga ya sami yarinya wacce ke da tarbiyya wadda idan an yi an yi kenan. Kamar yadda iyayen mata suke cewa Allah sa yin na Allah ne, Allah sa an yi kenan. Idan sun samu mai hali haka ake cewa Allah sa an yi kenan. To ni ma zan so a ce na samu masa matar da idan an yi an yi kenan ba ni da damuwar ta rarrabe ko ba haka ba.
Abin da nake son ka gane shi ne a bar shi ya auri wanda yake so. Saboda idan har yau aka ɗauki Ruma Sa'u aka bashi ba san ta yake ba. To fa tunanin da muke yi na zaman lafiyan to fa ba za a same shi ba.
Gaskiya ne.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillah wa shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka ne.
Alaikum assalam.
Ya barka da aiki.
Assalamu alaikum. Ya gajiya? Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ya kasuwa kuma?
To wallahi alhamdulillah.
To Allah ya rufa asiri.
Masha Allah.
Allah ya taimaka.
To
Allah ya ƙara buɗe ya ƙara ɗaukaka.
amin amin.
Ya kenan. Alhaji da alama na ga kamar baka gane ni ba ne.
Ban gane ka ba gaskiya.
Haba Alhaji, Jagwa ne fa. Jagwa ne wanda na zo gidanku gidan Alhaji Umar gidanku aka yi min karɓa ta girma, aka yi min 19 ta arziki.
Okay.
Na ci na sha ne hani'an, kuma aka kawo alheri aka yi min.
Ko kai ne caretaker nan wanda ka samu mu a gida ni da yaya ko?
Kwarai da gaske, ni ne.
Okay.
Ai alhamdulillah.
Allah sarki. Madalla.
A'a, ai abubuwa sun yi daidai. Yanzu dama ba na abu ne ma ya kawo ni ba. Zuwa ne in yi maka murna. Eh, in taya ka murna saboda na ga yayan naka ya je neman maka aure gidan manyan mutane.
Allah. Ah.
Kwarai da gaske, gidan Hajiya a dawo lafiya.
Kai? To.
Eh, Hajiya a dawo lafiya. Nan na ga ya je ya neman maka aure. Kai, ai babban mace ce wannan matar. Ai gidan manyan mutane ne, za a ji daɗin auren nan. In Allah ya yarda za a ji daɗinsa saboda matar ƙatuwan mata ce, lukuta ce, faɗinta ya yi daga nan zuwa nan. Yau da gobe ne da kuma sintiri take da zirga-zirga ya sa ta koma haka. Eh, dalili da muke ce mata Hajiya a dawo lafiya kenan. Har idan ka ce mata Hajiya a dawo lafiya, idan ta yi ma wani dunƙulin to sai kai wata ɗaya kana ci.
Allah.
Ƙwarai da gaske. Ai alhamdulillahi, ai malam an samu wuri ranka daɗe. Ai wannan wurin ina jin a garin nan dai ba mai gidaje irin nata. A faɗa dai ba a fito da su fili ba, sai in gaya maka duk garin nan ba mai gidajenta. Kuma duk gidajenta manya-manya a hannuna suke, ni nake kulan mata da gidajenta. Ai wannan matar ai mai kuɗi ce ta gaske.
Mace ce mai hali.
Babban mai kuɗi ce, mace ce mai hali, mai abun duniya, mai girmama mutane. Kuma abinta bai rufe mata ido ba, akwai dunƙuli.
Allah.
Wallahi ai kaga alhamdulillahi ai.
Gaskiya ne. Wata kan kun haɗu da yaya kenan a can gidan.
Eh. Ai na haɗu da yaya a lokacin da ya je.
Kai.
Ai sai in ce duk wanda ya auri 'yarta to ya more gida, ya yi arziki.
Ah, ka ce shi kenan.
Ƙwarai da gaske. A a a a.
Kakata ta yanke saƙa.
Kakarka ta yanke saƙa a kuma lokacin da ake so a yanke saƙa ɗin. Ai alhamdulillahi. Ai abin da nake so da kai, ka je ka matsa wa yayanka, ka hura masa wuta, a tabbatar da an yi abin nan da wuri-wuri ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, a je a same shi kawai.
Gaskiya ba zan ɓoye maka komai ba.
Eh.
Wannan labarin da ka kawo mini na ji daɗinsa. Ka san dalili?
A'a.
Yayana yana bala'in sona.
Gaskiya ne.
Sannan duk abin da ka san zai taɓa ni, ko ya taɓa martabata, ko ya taɓa lafiyana, yayana baya barinsa.
Gaskiya.
Don haka wannan abin da yayana ya mun ka sani farin cikin rayuwana ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya kuma wannan labarin naka ya yi mun daɗi matuƙar gaske.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah abin da nake so nan gaba, in an ƙara samun labaran nan masu daɗi irin waɗannan, da Allah ka kawo mini su don ina son irin wannan labarin.
Eh. Gaskiya ne.
Gaskiya wannan labarin naka ya yi mun daɗi. Saboda ka san me dalili?
Mm.
Duk wani shakku da yaya yake da shi akan lamarin nan, insha Allah na san ya zo ƙarshe. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin naka, masha Allah.
Gaskiya ne. Ai duk gidan manya ne ai.
Kai.
Ai kaga ku masu kuɗi, su ma kuma masu kuɗi. Kaga ƙwaryar sama ce take dukan na ƙasa. Kuna da kuɗi, su ma suna da kuɗi. Kaga sai in ce kaga komai ya zo daidai kenan. To Allah ya
Gaskiya ne dan Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kaga abin ya zo daidai.
Ya zo daidai.
Saboda yaya dama bai so in auro macen da za ta zo ta bani ciwon kai ta bani wahala.
A'a, ai wannan an dace. Ai wannan kan Allah da an gama komai an dace.
Na'am.
Ai shi kansa da ya je ya gani ai, ya san su wane ne.
Yawwa.
Ya ga kuma wace ce, ya ga su wane ne. Shi kansa da ya je na san sai ya yi mamaki. A ai alhamdulillah.
Bacinta mai yake ruɗata, duniya ke tazata. Mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba. Shi tubalin toka da an aza zai sauka ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Damuwa mai kau da nutsuwa.
Kai dai kana son zama a gurin nan, na fahimta.
Ya ba zan so zaman gurin nan ba. Nan fa iska ce ta gaske. Ba ta air condition ba, ba ta fanka ba, daga Allah. Kuma ga korayen ganye ina gani. Kin ga idona zai gyaru. In na shiga ciki kuwa talabishin zaki kunna min in ga haske. Shi ku hasken talabishin sai dai ya kashe ido.
Kuma ita oxygen da ɗan adam yake amfani da ita daga jikin bishiya yake samunta. Kin ga gani gata. Haka zalika ni kuma idan na fitar carbon dioxide shine abincin shuka. Kin ga shikenan komai normal kenan.
Ikon Allah. To yanzu dai tashi mu je ka ci abinci.
Kin kammala komai?
Coleslaw ne ka ban haɗa ba.
Ki ce biki gama abinci ba. Ya za ki haɗa min gosulo ba coleslaw? Ai buƙata ta abinci ya zama balanced diet. Yauwa, ehem. A ce kana da ganye, kana da ɗan protein, kana da vitamin, kana da duka haɗa su gabaki ɗaya.
Kai jama'a. Kai, idan har ka auri likita, to ka shiga uku da bayanai kala-kala.
Kai, ni yau ma na rasa me zan ce maka saboda
A to ai labari ne mai daɗi.
gaskiya na ji daɗin sa, na ji daɗin zuwa.
To zan tafi.
Okay, to alhamdulillah. Masha Allah.
Kar a tsaya sanya.
A insha Allah.
Eh, a tabbatar da an yi abin nan a gaggauce.
Insha Allah.
To zan tafi.
So na gode.
Tafiya nake so in yi ne. Eh.
Mutumin kenan.
Eh.
To ai na gane. Ko ba komai, shi wannan labarin da ka kawo mini ai ya kamata a ce akwai ɗan ihsani da na yi maka.
Yauwa. Gaskiya to na gode sosai wallahi.
Ba komai insha Allah.
Eh, na gode.
Ina zuwa insha Allah. Kici kai ma da za baka.
To alhamdulillah, ai haka ake so ai.
Madalla, madalla.
Masha Allah.
Yawa so yawwa mutumin so ga wannan insha Allah.
Ah, alhamdulillah.
An yi kuɗin mota insha Allah.
To ba matsala, Allah ya rufa asiri.
Yawa da Allah in an samu irin labaran nan sai a zo a gaya mun.
Na gode sosai.
To madalla, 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 madalla.
Na gode. Eh, na gode. Ka ga shi wannan yanzu da ina da mota, ai ni ma kaga sai in je in ɗauka in zuba a motata.
Na
Eh, dan na ga gashi nan.
wannan injin oil namu na zahiri kenan.
Eh, gaskiya.
Ai shi wannan injin oil baka sani ba yanzu duk garin nan Kano, duk faɗin Kano kwanta da kwarkwatarta yanzu mutane sun raja a kan shi suke sabis.
A gaskiya.
Domin in kai sabis da shi zai ba injin ka cikakken lahiya. Sound ɗin motarka akwai da keke napep da mashin mai kafa biyu.
Eh.
Kai keke ma da yana sabis na gaya maka sai ya dawo sabis da wannan man namu.
Masha Allah.
Saboda kamfanin nan namu ya inganta wannan man.
To shi kenan, alhamdulillah.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimta.
So duk ranar da ka soma amfani da shi ba za ka bari ba.
Eh, a to gaskiya ne.
Eh insha Allah.
Eh, to yanzu ka ga wannan in na abin nan ɗin in ka bani, ni ma sai in je in ajiye lokacin da na sai mota sai in dinga amfani da shi. In je in ajiye.
A wannan kai ai nawa ne. Wannan labarin da ka kawo min injin oil nan namu zan baka shi kyauta dan na so in kai amfani da shi ba wani mai da zai ƙara shiga gaban ka in ba namu zahiri ba insha Allah.
Eh, gaskiya ne. Ai da alama ai.
Eh insha Allah.
Yanzu ma zan je in ci gaba da ba da labari. Za a bani baƙin mai wanda zan ajiye zan sa a mota lokacin da na sai mota in yi amfani.
Tun yanzu?
Tun yanzu.
To madalla, na gode insha Allah.
To na gode, godiya nake. Sai anjima.
To madalla, madalla.
Yauwa.
To alhamdulillah na gode masha Allah.
Labari. Eh, za a ban baƙin mai kafin mota ta fito.
Kai. Wannan labari fa ya mun daɗi. Gida zan tashi in je in samu yaya gaskiya. Ban ga ta zama ba.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa. Akasin haka walwala ba za a same ta ba.
An ce maka wannan daidai, wannan ba daidai ba, wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Mata yaya?
Har an dawo.
Wallahi na dawo. Yaya? Na yi ne.
Lafiya lau. Cewa ne ka dawo?
To ni dai bari in tashi in je ƙarasa abincin.
Shikenan sai shigo.
Ya zo zumuɗin angwanci.
Yaya na ji shiru na ce bari in zo in ji ya ake ciki.
Amma cewa ne ka bar ofis ka dawo gida saboda kana zumuɗin ka zo ka ji me za a yi. In ka haƙura lokacin tashi ai za ka ji kuma menene.
Yaya na damu ne na ƙosa da in ji ya ake ciki.
Haidar,
Na'am yaya.
muna ta magana da Ubaida. Gaskiyar magana ni ban samu nutsuwa ba. Haidar, buƙatata idan ka tashi aure ka sami 'yar manyan mutane ka aura, ba ƙananan mutane ba.
Yaya, ita ma fa maman Karima fa lukutan mace ce yaya. An ce mun ciwo ta yi ta ɗan ji wuju-wuju shi yasa kaga ta dawo haka yaya.
Haidar, kana da hankali kuwa? Ba magana ƙiba nake maka ba ko rama. Ha? Ina maka maganar manyan mutane wanda suka san dattako, ba wai lukutan mata nake nufi ko na makamancin wannan ba. Da an ce da kai ana da buƙatar 'yan manyan mutane shikenan yana nufin ka nemo 'yan lukutaye? Ha? Ba wannan ne zancen ba. Manyan mutane ana maganar mutanen da suka san dattako, masu hankali, masu tarbiyya, ko ba haka ba? Ko mutanen da suke da hali.
A yaya, akwai wani mutumin nan da muka iske, wai shi ana ce da shi da wanga caretaker na gidaje.
Jagwa.
Jagwa.
Na gani.
Wanda ka ɗan bashi wani ka taimake shi ya wuce.
Eh.
Mun haɗu da shi ya yi mun bayani a kan ita maman Karima. Ashe sun san juna, har yana kulan mata da waɗansu 'yan harkokinta na gidaje. Ya maman Karima fa ita ma mai hali ce yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haidar, ana kai ka kana dawowa. Nema maganar manyan mutane ka tafi layin kiba. Na da ne maka magana hali ka tafi layin kuɗi. Ba ina nufin hali na kuɗi ba. Magana ake na hali na ɗabi'a na tarbiyya. Shi ne nake maka magana, ina son mutanen da suke da hali mai kyau. Kai kuma kana yin magana wani suna da kuɗi suna da gidaje. Dama tunda kana son ta yanzu duk wani abu da zai gyara su ai ka faɗa. Komai aka faɗa sai ka faɗa abin da za ka faɗe shi. Amma gaskiya ni wannan yana daga cikin abin da yasa nake waswasi. Nake ganin kamar yayi wuri a ce ka yi aure a wannan lokacin gaskiya. Saboda baka gama sanin ya abubuwa suke ba. Amma yanda zan yi da kai, kar ka ga kamar na takure ka tunda hakan kake da buƙata. Zan yi ƙoƙari na ga a cikin satin nan kafin na tafi a yi bikin ku huta. Kawai kan tafin babba da ƙura ban san abin da zai biyo baya ba. Da in barka baka da aure kana tunanin wani abu gwara ne maka auren duk rigimar da za a gwara ta zama ta cikin gida ce.
Yawwa yaya na. Yana shi yasa nake daɗa son ka.
Komai. Mu je ka ci abinci don na san yanzu dama ko ba wannan uzurin na san abinci ma sai ya daga gida a titi. Mu je ka ci abinci.
Girkin anti yaya ai ba na bari ya wuce ni yaya. Na san akwai taste.
Gaskiya ne. Ga mu je zuwa. Ko ba don wannan ba ka da dan abinci.
Ai mata yayan ne ta iya girki.
Gidan masoya, gidan masoya.
To, alhamdulillah Karima. Kin ga lokaci ya zo fa. A! Lallai.
Dama ba na gaya miki ba mama, da a ce kin bani dama tun baya, da tunar da an riga an wuce wurin.
Karima. Kin ga ashe wa'annan bayan Allah da suka zo su ne na arziki. Wa'ancan da suka danga ci min kuɗi, kin ga wannan shashashan ma fa. Kin ga abubuwan da na danga so mishi na je na ci bashi na kawo mishi, ashe maƙaryaci ne. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Yanzu Karima, yanzu fa za a fara harka. Yanzu za a fara business.
Kamar yaya business?
A'a. Karima, abin da muka sa a gabanmu mana, da muke neman Allah ya cika mana buri, ga lokacin ya zo. Na samun kuɗi, Karima, kin san bashin da ke kaina, Karima, ko ni za a ɗauke na kan kasuwa ba zan iya biya ba. Amma ina ta addu'an wannan lokaci, to gashi ya zo, yanzu fa za ki fara harka. Karima, ki dinga samo mana kuɗi, ina biyan wannan bashin da kika gani.
To mama, sata zan dinga yowa ina kawo miki ko kuma me zan yi?
Wani irin sata kuma Karima? Ni ba zancen sata. Business zaki. Daga ran da kika fara shiga gidan, to fa ke fa baki da lafiya. Tun da ran da kika fara shiga baki da lafiya, a kullum baki da lafiya ne. Saboda ta nan ne za mu dinga ɗibowa. Yawwa. A'a. Karima. A'a. Ni zan koya miki yanda zaki. Kina ji ko? Ni zan koya miki yanda zaki, kar ki damu Karima. Ke dai ki jajirce. Samu dan yi ki danga ɗibowa wannan motocin fa sai mun shige shi Karima. Ga gida kuma tankacece mu shiga miwa da ƙawayancin mutanen banza. Kowa ya zo ya ci nashi, duba ashe ga mutanen kirkin nan. Hai Karima, kai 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 kai, wa zai gani ranan? La ilaha illallah. Na shiga gidan Karima ga kaji. Na ɗibo su. Kin san Allah tun dama bankin nan ta ƙasa yanzu za ta tashi. Karima, ‘yata ta kaina, Allah ya miki albarka. Ashe ki ce kin fi ni dabara. Ki kararumo wannan yaron mai ƙona nan Karima. Ai wa'annan kayan duk kwashe su zan yi bayar. Allah, eh, Allah duk bayar da su zan yi. Kai Karima. Karima dan Allah dan Annabi ki daure fa. Ki jajirce. Daga ran da kika shiga babu wurin uwar lafiya.
Daga ya shigo babu uwar lafiya, dan in kika sake to ba za mu samu abin da muke so ba. Irin 'yan dabarun nan na mata, Karima, ai ke ma kin iya su ko?
Mahaifiyarta ta ce na ji ana kiranta da wani suna wanda ni wannan sunan gaskiya akwai ayar tambaya a kansa.
To wani irin suna ne wannan?
Wai fa sunanta Hajiya da Lafiya.
Hajiya da lafiya. Ikon Allah.
Haba Ubaida, ki a ce da ki a da lafiya din mana. Ai in dai za a ce da mace a da lafiya to daga dukkan alamu irin mutane ne da an fita furt kullum sai sun fita unguwa suna nan irin su. Kuma waɗannan irin matan ai matsala ne, bala'i ne su.
Dan Allah ka cire wannan zargi a ranka. To dan tana fita shikenan sai aka ce maka yarta ma sai ta fita?
To ba ita take renanta ba? Ai ba zai ai duk abin da ta gani a gidansu dole shi za ta zo ta yi.
Dan Allah ka cire wannan zargin a ranka.
Ba fa zargi nake ba fa, sunan ma ni na saka mata, abin da na ji ne, abin da na la'akari da shi lokacin da aka mata sunan da na kalli fuskar ta sai na gane alamun matan nan ba a saranta aka faɗa ba.
Hajiya da lafiya. To Allah dai mana zaɓi abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya alkhairi shine kawai za mu ci addu'ar mu kenan.
Ai lamarin ne dai gaskiya sai addu'a.
Hajiya a da lafiya Allah ya kyauta.
Oke, na gano ka. Dama nan kake zuwa kake boyewa? Wato na aishi kayan naje na ga ya yaƙi hammata kuma ya yaƙi hantsa. Hakan ya nuna min dama wasu kuke ba kayan namu kenan ko? To ba zan yadda ba. Ba zan taɓa lamunta da wannan abun ba.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yaƙuri. Wannan ɗin ma tsotsayi aka samu Alhaji. Dan Allah Alhaji ka yaƙuri, ka rufa min asiri Alhaji. Wannan tsotsayi
Amin wa alaikum salam. Wai dama kayan da muke bayarwa wasu ake bayarwa, na je na ɗauki kaya zan yi amfani da su na tarar sun yage a hammata da kuma hantsa, dama wasu ake ba kayan kenan.
Gaskiya ne. Lalle buri yayi kama da mutum. Ashe kai dama haka rayuwarka take? Shi yasa kake lallaɓowa nan lallaɓowa kake kenan ka zo ka cuce mu ko? To bari ka ji, mu nan gurin ba haka muke ba. Gaskiya ba haka muke ba. Arziki muka fito nema. Shi yasa muke tafi da al'amuran mu bisa gaskiya da amana. Amma tun da haka kake, to an yi walƙiya mun gane ka. Dan haka daga yau zan sami mai gida zan faɗa masa. Mai gida ka yi haƙuri.
Ni zan je ma in same shi ko ya ko in bai kore shi ba na daina kawo kayana nan gurin.
Alhaji. Alhaji, Alhaji, dan girman Allah Alhaji ku rufa min asiri. Makiyu ina roƙonka dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri.
Ai wannan ba magana rufa ba ka so a rufa ma asiri ba.
Dan Allah, dan girman Allah ku rufa asiri. Kun san ruwanka ne.
Baka so a rufa ma asiri ba ce.
Ruwanku ne.
Mu ma cutan mu za ka yi.
Ruwanka ne wannan.
Mu ma cutan mu za ka yi.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Dan Allah, Makiyu, Makiyu, dan Allah ka taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makiyu, Makiyu.
Zuciya bacinta mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya
Ba za ki daina haka wannan ba dan Allah. Wai duk sanda mutum zai fita ke sai an ta fama.
Yanzu maimakon ka zauna mauni shine har za ka fita.
To amma fa kin san tafiya zan yi ko ba haka ba? Wanda zai bar gari akwai buƙatar na ɗan ƙuƙƙulla abubuwa na nake gyara su. Yaron nan ba gama sanin harkar kasuwancin nan yayi ba. Tunda kwanan sa nawa da dawowa karatu kawai ya iya. Aƙalla idan na sassaita komai kin ga in na tafi na san ban bar baya da ƙura ba. Kuma da na gama abin da nake fa gidan zan dawo.
Kuma shikenan sai kai ta bari na ni kaɗai a gida.
Ai yanzu ba magana kice an tafi an bar ke kaɗai. Yanzu fa magana ake ta za a yi bikin sa kuma a cikin satin nan. Kin ga daga lokacin da aka yi biki amarya ta tare to kin ga zai zamanto gidan akwai jama'a. Za ki riƙa jin motsi aƙalla ko ban za ki riƙa ɗan jin iho-iho da ɗan zirga-zirga. Kin ga kin samu sassauci ke ma ko ba haka ba?
Na ƙi waya.
Da Allah ki haƙuri. Insha Allah babu wani abin damuwa tunda kin ga yanzu misali gashi yanzu tafiya zan yi kuma idan na tafi ina da yaƙini cewa insha Allah ke ce za ki ci gaba da kula da abubuwa da ya kamata a ce ya samu kulawa ta sosai kuma gashi zai zamto za a yi biki ni ba na gari. To kin ga yanzu ke ya kamata a ce kin zama ke ce uwa ke ce uba duk abubuwan da za su je su dawo to sai ya zamanto ke ce za ki dinga kula da abubuwan ko ba haka ba. Ni kuma in ɗan tattara in tafi.
Ki dinga haƙuri. Dole sai na je na ƙuƙƙulo tun da kin ga kamfanin mu sabon kamfani ne. Ina so na je na ɗan shishshirya na sassaba da mutane yanda Zahir injin oil zai je ko ina da ina. A san da shi a duniya a ci gaba da abubuwa. Kin ga nan gaba ke ma sai in ɗan miki manajan wani ɓangaren a ciki ko haka ba?
Ba komai insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin. To mu ce raka.
A'a, ana rana. Ki zaman ki a ciki ki ɗan kintsa fatar ki ta yi zaman ta yanda take. Da na dawo ni shikenan sai in shigo ba sai kin raka ni ba. Na gode. Allah ya albarka. Assalamu alaikum.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke ta zata, mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba.
Wannan shine wanda nake nema. Kai ne ma kawai kai ne.
Ah, shiwa.
Ba wani kai ne kawai tashi.
Ban ga ina zuwa. A'a, ban Allah.
Kai ne.
Ya haka?
Kai ne wanda nake nema. Kai ne wanda ka anshi kayan Jafaru mai wanki. Ka je ka yayyaga su sannan kuma ka dawo da su. Kana ganin za mu baka haka ne? Yau sai nema bidi bidi. Ba wanda zai isa ya ƙwace ka a nan gurin. Yau sai nema bidi bidi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Kai ne ka anshi kayan mutane ka zo ka je kai yadda kake so sannan ka dawo da su sannan kuma ka ce za a baka haka nan? A ba zai yiwu ba.
Kai, ni ka ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Hello? Eh, a'a, ni na gaya muku naira miliyan 11 na yi wa kayana kuɗi. Dan Allah, dan Annabi, ba, wallahi ba zan karɓi miliyan 10 ba. Ba wata miliyan 10 da zan karɓa. Idan za ku ba da miliyan 11 ko to nawa ci a cikin kayan? Har za ku dame ni da waya. Tun ɗazu na sa waya ta a silent. Haba da Allah. Haba, mutane ku ta damuna. Kayan nan ni ba ni ce ba a kaina suke ba. Ni na ce ba zan sai da su ba. Dole ne? Haba, malam muna magana da kai ni ban san ka ba.
Ah, na gano ai kamar ba kai ba ne ba.
Ah, ikon Allah.
Ina ga ba kai ba ne.
Au, au, zubowa suka yi? Ya salam, ya sa afuwan, afuwan da Allah.
Eh, ka je zaka zaro waya sai suka abin nan. Ina ga ba kai ba ne amma hoton ne da aka nuna mun. Yanda ka san kuna dai kama ne dai haka ne.
To ai rayuwa ce. Ka san rayuwa kala kala ce ko ba haka ba? To da Allah a kiyaye.
Ba damuwa insha Allah.
Eh, a kiyaye nan gaba in za a yi wannan a dinga kiyayewa da Allah.
Ai ba damuwa insha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba ya yi insha Allah.
Bari in dan abin nan. A dan sha ruwa? Do Allah a wannan a sha ruwa da shi.
To.
Eh, masha Allah. Na fa gode.
To masha Allah. A ba damuwa, ba damuwa ai.
Na gode, na gode, na gode.
Ba dama ba ai ba kai nake nema ba.
To.
Yawwa.
Wannan gamjejen ƙaton a turo min shi to yanzu in ya gane ni ne ai jibgata zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ƙara jefa kaina wata cakwakiyar kenan. 5,000 na ɗauka na bashi to yanzu a ina zan samu 5,000 ɗin zan cike wannan gurbin? To kai ita ƙarya kwata-kwata ba ta yi ba. Gwara ka zauna a yadda kake ƙarya ba ta yi ba wallahi. Kai kai. Bari in bar nan wajen na san idan suka je suka tattauna za su iya dawowa su samu. Ba na fasa askin nan ba.
A ranka shi daɗe, ranka shi daɗe.
Ha? Ya kai?
A alhamdulillah tun da ranka haka da fatan dai ka rubuta shi ka masa kwata kwata.
Eh. Wani na rubuce shi? Kai ni tunani kai Jafaru, wai anya ko baka fara shaye-shaye ba? Ya za ka tura ni wajen hamshakin mai kuɗi? Ka ce wai ya zo wajenka ya aru kaya kuma har ya gama. Kai wannan kuma mutum mai kuɗi ne, babban mutum ne. Ni wallahi duk tunanin da nake yi ka fara shaye-shaye akwai abin da ke damun ka. Duka nawa ka nawa ne kuɗin da ka ban? Amma wai in je in rubuce shi. 200 ce, 200 mai da Allah, 200 mai ta wani nacin ka. Ka abu kanan da Allah. Nawa ya bani? Ka gani 5,000 ka gansu nan gurin. 5,000 ya ɗauka ya bani. Sai kan ka ban wata 200 ka zo kana ta mun nacin wai eh na ruburburi mutum. Kai ni bari ka jin gaya mama hawa. Na ga waje. Wallahi dama a shagon aski na gaishe. Duk zan je a shi numban mai askin nan duk lokacin da aka ce zai zo to za a kira wani. Zan je in samu abin da na samu. Dama wajen ka ba wani abu muke a wani 200 me kana ba mutane 100 200 ka ce wani.
Gaskiya rashin gaskiya. Nan ɗin ba. Nan ɗin gashi na shiga cikin. Yanzu shi kenan ta riga ta ƙare ba.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Bismillah, alhamdulillah. Amarya, amarya. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda ya daɗe bai nuna mana ita, muna ta jiranta sai ga ta Allah ya kawo. Yau ranar farin ciki ne da ranar godewa Allah. To amarya, a buɗe fuskar in gani mana. Ko ba zan samu ganin fuskar ba. Ni fa naki ne ke ta abu. Yawa amarsu, ki tuna gwagwarmayar da aka yi. To masha Allah, alhamdulillah. Bismillah, to inda kin kini barin buɗe da kaina. Subhanallah. Karima? Lafiya? Subhanallah.
Na ce kar ka tashi daga
La haula wala quwwata. Subhanallah. To Subhanallah.
Kar ka tashi daga nan gun.
To haka da ran angwancin ya zo mini.
Na gaya ma ba inda za ka je.
La haula wala quwwata illa.
Na gaya ma fa kar ka tashi, in ka tashi za a samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna lillahi.
Ka karaci zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
La haula wala La haula wala La haula wala quwwata illa billah.
Babu inda za mu je. Tare za mu kwana da kai.
Yau da ran angwancin haka ya zo mini. La ilaha illa anta subhanaka. Yanzu haka za mu kwana?
Eh.
Ba zan motsa ba?
Eh.
Subhanallah. Ina ma a ce yaya na kusa. Yaya, yaya, yaya ka ce mini ba a hankali gashi kuma. La ilaha illa anta subhanaka inni
Ina za ka je ne?
La haula wala quwwata illa billah. To